Haka yake ko ba haka yake ba? To yanzu matsala ta taso ga ƙasa, ba ma ta addini, ta duniya. Kowa da kare da doki, kowa na iya sa baki, amma da malami ya sa baki, zo ga yadda yara za su mai ca zagi na fita arziki. Zagi. Shin malamin nan ba ɗan ƙasa ba ne? Shi ban da shi da an ka ce an ba da ikon bayyana ra'ayi, bayyana albarkacin baki, mutum ya bayyana ra'ayi, ban da malamai. Wa an tafshiwal giba, giba za ta watsu. Giba, subhanallahi. Shi kan ko ba a faɗa ma ba, kowa ya san ta watsu. Giba, wa an tafshiwal giba, giba za ta watsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana game da giba. Sai wani sahabi ya tambaya, "Me a giba, ya Rasulullah?" Sai manzon Allah ya ce, "Zikiruka akhaka bima yakrahu." Ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Sanda duk ka faɗi abin da ka san dan uwanka baya son ka faɗi game da shi, kayi giba tai. Sai ce, "To manzon Allah, ya kake ganin 'yan abin da na faɗi ga dan uwana yana da shi?" Yace, in ka faɗi abin da yake da shi, shi a giba. In ka faɗi abin da baya da shi, ai wannan ba giba ake kira ne ba, buhtanun aka ce mai. Subhanaka hadha buhtanun azim. Buhtan ƙirin ƙarya ake kira ne. Muna tare? Yanzu kamar a ce gurgu ne, amma shi bai son a kira shi gurgu. Mallam Muhammadu gurgu. Rai ne yana ɓaci, gurgu ne tabbas, amma in an ka kira shi gurgu, rai ne yana ɓaci. To da ka ce mai gurgu, ka yi giba ta. Ko kuma makaho ne, amma bai son a kira shi makaho. To in ka kira shi makaho, ka yi giba. Muna tare? Ko kuma mazinaci ne, amma kuma abin na ɓata mishi rai, bai son a kira, in ka ce mai mazinaci, ka yi giba ta. Giba, ka faɗi abin da an ga mutum tabbas yana da shi, amma kuma ka sani in ka faɗi, daɗa ka faɗi yana nan ko baya nan, duk ɗai, in dai in ka faɗi gaba gare shi rai ne yana ɓaci, to ka faɗi abin nan game da shi, ko ka kira shi da wannan suna, ko ka kira da wannan sifa, ko wannan aiki cikin ayyuka ne, to ka faɗe shi wanda ka san in ka faɗi rai ne yana ɓaci. To sanda duk ka faɗi abin nan ka jingina shi gare shi, ko yana nan ko baya nan, ka yi giba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani ya misalta giba da kamar ka ɗebo naman ɗan uwanka ka ci. Eh? Allah ya tsare mu. To ga giba nan, ku diba abin da ke faruwa cikin social media. Da 'yan siyasa mun kasan suna yaren 'yan siyasa. To amma yanzu masu addini sun ka dawo suna, sun ma ɓannar da yaren masu addini ke ta ma ɓannar da 'yan siyasa ke. Kun san da haka nan? Yaran masu addini da suna addini fa. Kuma mafi yawan ɓannar ba 'yan siyasa ko wasu mutanen duniya suka, malaman addini 'yan uwansu suke wa. Sai a samu wani yaro, kila shi ga malaminsa can, don haka tun da wancan, wannan ba malaminsa ba ne, sai ya ɗauko hoton wannan malami ya kafe ya faɗa mai abin da yake so ga social media. Amma kuma yana da malami fa, wanda in ka taɓa malamin nan kuma zai ji ciwo. To shi tunani ne ya soki malamin wani kuma ƙyale nashi. Don Allah, in ya yi wannan tunani, me bambancin kai ne da kan jaki? Ka yi tunanin kana da malami, ka ɗauki malamin wani bai malamin ko ka soke shi ka aibata shi, kuma kai a ƙyale naka malami. Duk wanda ya wannan tunani ya zan jaki. Don haka yadda ka kafe malamin wani ka sokai, haka za a kafe naka kai ma a soke shi. To malamin ka na zanne cikin tufin asiri. Ka zagi malamin wancan, ya zagi naka. Wajen malamin ka zagi. Kai, ka zan ɗan banza ko ka zan ɗan ƙwarai? Ka zan ɗan banza. Ka jawo malamin ka zagi. Ko kuma ka zagi uban wani, wanga da ka zaga fa yana da ‘ya'ya, yana da masoya, yana da mabiya. Kuma kai ba da sama an ka je huka balle a ce baka da uban da za a, kana da uba. Dan ko da ya mutu, in ya rige Annabi Adamu mutuwa, ba dai kana da shi ba. To yadda ka zagi uban wani, haka za a zagi ubanka. Kakka yi tunanin ka zagi uban wani a ƙyale naka uba. To ubanka kila baya mutu yana kwance cikin kabari. Ba ƙoƙarin yi mai addu'a haka da roƙon mai gafara Allah da rahamar Allah ba, a'a, wani za ka zagi a zazzago cikin kabari a zage shi. To ni na yi tambaya, har yanzu ba ku bani amsa ba. Wai don Allah, menene hikimar ka zagi uban wani shi kuma ya zagi ubanka? Kai da ka fara, wace riba ka ci? Ku nika son ku bani amsa, wace riba an ga haka nan? Ko kuma ka zagi malamin wani, kai ma kana da malami ya zagi malaminka, don Allah kai da ka fara wace riba ka ci wai, wace riba an ga yan haka nan? Ni ban san wata riba da an ga haka nan ba. To amma kuma shi annan na ta gudana.
Kuma abin da aka haɗarin abin fa, masu waɗannan zage-zagen da cin mutunci da ƙazuffa da ɓanna suna da jafa'i, suna mutane jafa'i ga social media. Abin da aka haɗari fa, su ba su ko ɗauka sun saba ma Allah balle su samu lokacin istighfari. Shi a haɗarin. Duk mazinaci yana, in dai musulmi ne, yana kwana da baƙin ciki, ya san zina laifi ce. Kuma yana fatar Allah ya shirya da shi ya bari. In kai yi mai nasiha yana cewa, "Mallam, a dai mana addu'a, wallahi ai jarabawa ce, muna fata Allah ya raba mana." Kaga yana kwana da baƙin ciki. In ya tashi addu'a yana daga cikin, "Allah, zinan nan da nake, Allah ka raba ni da ita, Allah ka raba ni da zina." Kaga ya san laifi ne. To amma masu waɗannan cin mutuncin bayan Allah babu gaira babu dalili ga social, su ba su ko ɗauka su yi laifi ba. Su abin bugun gaba ma ne gare su, suna dariya, suna, "Ai na ci mutunci ne wallahi. Ka shiga shafi na ka ga abin da na rubuta." Shi abin bugun gaba ne, yayi abin ba sannu mai abin ƙwarai. To shi a haɗarin. Kuma wallahi gara ka ɗauki haƙƙin Allah da ka ɗauki haƙƙin bayan Allah. Don Allah anytime ka roƙe shi gara yana, amma Allah bai yafe haƙƙin wani. To ya za ku yi da haƙƙin jama'a? Wani har ka manta da kayi mai, wani ya mutu, wani ya bar gari, baka san inda za ku koma haɗuwa da shi ba. Ya za ka yi da haƙƙoƙinsu? Kuma ana nan ana ta yi, kuma continuously ba a bari ba. Kuma da sunan addini ake waɗannan abubuwan. Don haka shi yasa ne mun kashe ku kama kanku. In dai can daure ba a sani ba, yanzu mun ji hadisai ko ba mu jiya ba? To mu kama kanmu. Duk wanda ya koma yi cikin ku yayi da gangan, ni zan zama shaida gaban Allah cewa da gangan yayi, ya sani da gangan yayi. Ku yi anniya. Kada kowa ku bari ya iza ku ku ci mutuncin wani. Tunda kai yana mai waya, ka yi rubutu-rubutu, ka ɓaci wani ko ka soki wani ko ka yi mai ƙazafi ko ka yi mai jafa'i, duk dai abin da baya da kyau. Ku bari, wallahi baya da kyau. Kuma wallahi duk mai jawo ka ya ce zo rubuta min kaza ka ɓaci wani, wallahi ba masoyinka ba ne. Wallahi duk mai saka wannan aiki. Don lura ku gani, babu wani uba inda mai hankali da ke jawo ɗiya ne ya ce ku rubuta ku zagi wani, ku rubuta ku ɗiya na ku zagi wani. Ko akwai shi? A'a. Sai dai ka sa ɗayan wani. Don in an ka tashi ka ga ba naka uba kai da kaza, ubansu za a zagi. Su ko tun da suna ɗayan banza sai su rubuta, in an ka tashi gawa za a ramawa ga ubansu. Kaga ubansu bai san hawa bai san sauka ba, sun jawo mai zagi. Don haka muna roƙon Allah ya shirya da mu. Duk abin da ya jawo wannan ba wani abu ba ne illa buɗe zukatanmu da mun kai, shedan ya samu gindin zama cikin zukatanmu. Ya samu na hasadar ƴan uwanmu da ƙiyayyar ƴan uwanmu. Jama'a, in ana zaune lafiya akwai dalilin da zai sa wani ya zagi wani? To amma ka ajiwa da matsayin maƙiyi. Ka yadda shedan ya ɗauko hasada ta yasa cikin zuciyarka. Don haka ko in farar riga ya sawo baƙi ƙirin ka ganinta. In Allahu Akbar ya ce kana cewa ya saba ma Allah. To don haka sai mun tashi tsaye ga magance ciwar watan zukatanmu, a cire hasadan nan, a cire ƙiyayya da ƴan uwa, mu yawa kunu ibadallahi ikhwana, haka Allah ya ce. Innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minan ƴan uwan juna ne. Wannan da zaka ce mutunci da za a baka tsakaninka da Allah, musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Dole ka ce musulmi ne. Tsakaninka da Allah yayi imani da manzon Allah ko bai yi ba? Yayi imani da manzon Allah. To ya za a yi kuma ka ci mutunci ne? Kai musulmi, shi musulmi. Ai ba ni so ne. To me kawo kiya tsakaninka da kai musulmi, shi musulmi, bayan Allah ya kulla ƴan uwantaka? Yace innamal mu'minuna ikhwatun. Don haka shedan ne mun ka ba dama har ya samu galaba akan mu. To muna roƙon Allah, shedanin da a cikin mu, shedannun da a cikin mu, da na aljannu da na mutane, Allah ka jaye mana su mu dawo mu hayyacin mu. Don haka anniya ku da ƙiyayya da musulmi, duk irin saɓanin ku da a tsakanin ku da shi. In dai ka san shi musulmi ne, yana cikin da'irar nan ta musulunci bai fita ba, wallahi tallahi ka yi ƙiyayya da shi kamar ka yi ƙiyayya da Allah ne. Muna tare? Ku yi anniya da ƙiyayya da musulmi. Sannan ku yi anniya da hasadar ƴan uwan, kar ku bari hasadar kowa ta shiga cikin zuciyarku. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To. Yace yana faɗin dai ashratus sa'a cikin hadisi, ya ce wa an tafshi wal giba, kuma giba za ta watsu. Ayi ta giba ga ta nan. Wa takathura auladul bagiya, sannan ƴaƴan mazinata za su yawaita. Albagiya, mazinaciya. Wa ma kanat ummuki bagiya. Ko? Ga wata riwaya, wa takathura auladul bagayi, ƴaƴan zina za su yawaita. Shegu kenan ko? Madalla. To kaga yana yawan shegu ga ƙasa yana cikin ashratus sa'a.
Wa an yu'azzama rabbul mali, kuma a rinka girmama mai dukiya. Daɗa ko in yankan jarirai yake yana samun kuɗin nan, in dai yana da dukiya za a girmama shi. Muna tare? Wa ya kamata a girmama? Mai addini. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a wurin Allah mafi tsoron Allah ku. Kaga ashe kenan mai biyar dokokin Allah ya kamata a girmama. Su wane ne kan takarda ga biyar dokokin Allah? Malamai. Inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Kawai masu tsoron Allah daga cikin bayan su ne malamai. Malamai ya kamata su samu malaman addini. To yau akwai yadda a gidan malami ta fi shi kima ga idon jama'a. Malamin yana da akuya, to akuyan nan an fi ganin girman ta bisa gare shi. Yau babu waɗanda fi kowa rashin kima musamman Najeriya ga tamu kamar malaman addini. Ku diba yanzu ba demokuraɗiyya ake aiki da ita ba, ita kuma tushen demokuraɗiyya constitution ko shi dokoki na demokuraɗiyya da ake aiki da su. To an ce constitution ta ba duk wani ɗan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsa. In matsala ta taso an baka damar ka faɗi albarkacin bakinka. Hakan ga addini, constitution ya ba kowa damar addinin da yake so. Teburin nan in ka ce shi ya Allah, an baka dama ka bauta ma abin kun bayyane. Haka yake ko ba haka yake ba? To yanzu matsala ta taso ga ƙasa ba ma ta addini, ta duniya. Kowa da kare da doki kowa na iya sa baki, amma da malami ya sa baki zo ga yadda yara za su mai ca zagi na fita arziki. Zagi. Shin malamin nan ba ɗan ƙasa ba ne? Shi ban da shi da an ka ce an ba da ikon bayyana ra'ayi, bayyana albarkacin baki, mutum ya bayyana ra'ayi, ban da malamai. To don me aka zagin su? Kai ka bayyana ka ba wanda ya zage ka, ni na bayyana ka zage, to me haka nufi? Ka ni ba ɗan Najeriya nake ba? Ka gani. Sannan yanzu in ga mutunci jama'a, mallami ko ba daidai yayi ba, albarkacin mallancin nan bai kamata a raga mishi ba. Balle bai yi abin da ba daidai ba. Ra'ayi ne cin ɗan wake da diga. Ko ba ra'ayi ba ne? Ko cin burodi da aidin. Ra'ayi ne. Kai ka ɗauki ra'ayinka, jam'iyyar siyasa misali, kai ka ce jam'iyya kaza hake. Kila mallami shi ko ya yana iya siyasa, ya goyi bayan jam'iyya kaza, me laifi ne? Kai da kai wacce in baka yi laifi to me laifin mallam in ya goya ga baya? Ɗan takara, kai ɗan takara wane kake goyon baya, shi ko malam ɗan takara wane yake goyon baya, kai ba a ce ka yi laifi ba, to me laifin malami in ya goyi bayan wanda ya goyi baya ne? Me laifinsa? Bai da laifi, amma sai ka iskan ma wani tsagera ya fito wai shi tsagera ne yana zagin malami, malamin addini fa. Kawai don malam, don Allah malami ya zo gidanku ya ce dole sai ka zo ka yi ra'ayi na. Sannan in ma malami ya faɗi magana, suwa ake tsammani yake kira gare su? Mabiyansa. Kuma kai baka cikin su, to da me magana ta shafe ka? Amma saboda tsageranci na mutanen Najeriya, shi kenan shi malami ba kowa ba ne bai da halin bayyana ra'ayi. In ka gana da ɗan malami ta ɓaci, wannan sannan a dawo don Allah ku yi mana addu'a. To mun yi kusa cewa ba mu yi. Ko da yake na ji ma wani na cewa ba a amsa addu'a. To mu tafi malam, Allah ya shiryar da mu.